به أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Alhamis, 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 16 ga watan huɗu, shekara ta 2021 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas tare da Alaramma Malam Yusuf Muhammadu Thani Kwaran Ganuwa a masallacin Salahuddin al-Ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna, wanda yake nan tsohuwar Kara Gusau. Insha Allah za mu ci gaba a cikin aya ta 76, inda Allah madaukakin sarki ke cewa inna Karuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Karuna, haƙiƙa Karuna, kana ya kasance min ƙaumin Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa, fa baga alaihim, sai ya zalunce su, wa atainahu min al-kunuzi, kuma muka bashi na daga taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa, wanda yake wato mabudai na ainihin akwatan taskokin kawai, mabudan su kan karan kansu wato sukan rinjayi jama'a ta wato mutane ƙatta majiya ƙarfi. A ɗaukan mabuɗan kawai yakan gajiyar da su, yakan gagare su saboda nauyinsu. Wannan kuma mabuɗan ne kawai, ba wai taskokin ba, ba dukiyar ba ita kanta. To idh qala lahu qaumuhu, sai mutanen shi suka ce mashi, wato aka samu wasu daga cikin mutanen shi suke mashi wa'azi, suke mashi nasiha, suka ce mashi la tafrah, kada ka riƙa murna da alfahari saboda Allah ya baka wannan dukiya, ka riƙa fankama kana alfahari na walakanta mutane. Ka sani cewa inna Allah, hakika Allah madaukakin sarki, la yuhibbul farihin, ba ya son waɗanda suke hura hanci suna fankama da alfahari. To kamar yadda muka fara bayani jiya, mun ga cewa Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da mulki irin na Fir'auna, kuma ya yi gwagwarmaya da tsarin addini irin na gargajiya wanda ake sa ran shine Hamana ya jagoranta. To a nan shi Ƙaruna wato mai dukiya ne, mai kuɗi ne, wanda yake kuma koyaushe idan aka zo da gaskiya ake ƙoƙarin kiran mutane zuwa gaban Allah da tabbatar da addinin Allah, to daga cikin ɓangarorin mutanen da suke ganin ba za su yarda da wannan ba su ne masu dukiya, masu kuɗi. To wani abu ma shine shi Ƙaruna ba Baƙibɗe ba ne, ba wato shi ba asalin mutanen Masar ba ne, shi ba Yahude ne, don haka daga cikin mutanen Annabi Musa yake. To amma sai ya zama cewa su Ƙibɗawa da suke mulki, to shi yana da dangantaka da su saboda zama na mai dukiya.
Mafi yawan lokuta za ka iske cewa masu dukiya suna da hulɗa da masu mulki a cikin ƙasa. To balle kuma idan ya zama cewa ƙila ta hanyar masu mulkin nan ne masu dukiya suke samun dukiyarsu. Kaga kamar yanzu 'yan siyasa waɗanda suka dogara da kwangila daga gwamnati, da kuma masu kamfanoni waɗanda suka dogara da irin dokokin da gwamnati za ta yi. Don kaga yanzu ɗan kasuwa mai kamfani, babban kamfani na ji da faɗi, to bai fa iya rayuwa babu gwamnati, tattare da cewa shi ɗan kasuwa ne, saboda cikin dare guda gwamnati na iya yin dokar da za ta kashe shi gaba ya koma talaka. Misali yanzu kaga idan ya zama cewa aikin kamfani shine shigo da shinkafa, to in gwamnati ta yi dokar cewa ba a sake shigo da shinkafa, to wannan kamfanin ya durƙushe. To kaga kenan ashe shi ɗan kasuwa da mai sana'a wato sun dogara ga irin yadda gwamnati take tafiya domin su iya samun yin kasuwancinsu. Zai iya yiwuwa gwamnati ta karya su. To saboda haka to ba balle daɗa wanda yake ɗan siyasa kai tsaye wanda shi kwangila yake jira. To balle kuma wanda shi mukamin gwamnati gare shi, kama a ce minista ko a ce wani mukami wanda dukiya take biyowa ta ofishin mutum, sai ya yi na kanshi a cikin wannan dukiyar. To kaga duk waɗannan jerin gwanon ma'abuta dukiya sun dogara da gwamnati. Da wuyan gaske ka iya samun wanda yake mai dukiya ne wanda zai iya zama kuma ya ce ba ruwan shi da gwamnati, sai dai in bai fahimta ba, bai fahimci yadda yake da dangantaka da gwamnatin ba. Don duk ran da gwamnatin ta waiwayo shi, yana iya iske cewa ashe ba haka ne ba. Kaga wani kawai yanzu a ce an tayar da kasuwa daga inda take, an rusa ta, an mai da ita wani wuri, ya isa ya talauta shi. Kuma gwamnati na da ƙarfin yin haka nan. To shi yasa idan ya zama cewa gwamnati bata shiryu ba, tsarin da ake tafiyar da ƙasa a kan shi ba na musulunci ba ne. To idan aka samu wani bawan Allah wanda ya taso ya ce a koma ma Allah, to gwamnati za ta yi faɗa da shi. Don saboda gwamnati za ta ga cewa yana neman ya taka mata burki akan abin da take a kai na ɓata da saba ma Allah. To za ka iske cewa waɗanda suke manya-manya masu kuɗin ƙasa su ma za su mara ma gwamnati ba a irin wannan yanayi, saboda za su fahimci cewa idan aka zo da wani canji, to wannan canjin zai iya shafe su. Yanzu misali kaga da za a ce Najeriya kowane irin nau'i na riba an soke shi, kowane irin nau'i na riba an soke shi, to kaga mafi yawan bankunan Najeriya za su rushe, saboda mafi yawan bankunan Najeriya suna tafiya ne akan riba. To za su rushe, kuma manya-manyan masu kuɗin da suke da hannun jari a cikin waɗannan kamfanoni na bankuna za su talauci. To kaga ashe yanzu idan wani ya zo yana kira yana cewa ya kamata a daina bin tsarin bashi da ruwa, a daina bin tsarin riba a cikin tattalin arziki, gwamnati za ta ga cewa yana faɗa da ita ne. To kuma duk wanda yake da hannun jari a cikin bankuna zai ga cewa shi ma al'amarin ya shafe shi, don haka zai mara ma gwamnati baya a cikin faɗa da mai kira zuwa ga a dakatar da riba. Haka duk wanda yake da banki na inshora zai mara baya a yi faɗa da mai cewa a daina riba. To kun ga kamar haka tsarin yake, hannu da hannu suke tafiya. To amma shi inda wato matsalar ƙaruna a nan shine shi ba Yahude ne, shi ba Baƙibɗe ba ne, don haka shi yana cikin mutanen Annabi Musa. Amma fa Arzikin shi ya dogara ne da Fir'auna. Wato gwamnatin Fir'auna ita ta ɗaure mashi gindi ya zama mai kuɗi, kamar yadda wasu malamai suka yi bayani a nan. To saboda haka kaga sai zama cewa wato shi a ɓangare ɗaya Annabi Musa ɗan uwan shi ne, a ɓangare na biyu wato gwamnatin Fir'auna tana amfanin shi. Bai so ya faɗa da gwamnatin Fir'auna don kai ya rasa dukiyar da yake samu. Bai so ya faɗa da Annabi Musa don saboda kai ya ɓata zumunta shi da 'yan uwa ne. Saboda haka me ya zama kenan? Sai zama munafiki. Sai zama munafiki. Saboda haka kaga wannan darasi na Ƙaruna, daga cikin abubuwan da yake karantar da mu shine wato ainihin irin matsalar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta da munafukai a Madina. To irin shi ne wannan. To sai zama cewa kaga shi ana tare da shi, komi ake yi ana tare da shi, wato amma fa gaskiyar magana shine ba tare da shi ake ba. To shi ne malamai suka ce a inna Ƙaruna, wato hakika shi Ƙaruna, Ibnu Abbas ya ce kana Ibnu ammin Musa, shi ɗan ammin Annabi Musa ne, wato wazaransu ɗaya maza. Wa haka za ƙala Ibrahim an-Nakhai wa Abdullahi bin al-Harith bin Nawfal wa Sammak bin al-Harb wa Qatada wa Malik bin Dinar wa Ibn Jurayj wa gairuhum. Duk waɗannan malamai baki ɗayansu, in ji Ibn Kathir, ya ce dukkansu sun bi bayan Ibn Abbas akan cewa dangantakar da take tsakanin Ƙaruna da Annabi Musa shine shi Ƙaruna ɗan ammin Annabi Musa ne, wato wazaransu ɗiya maza. Qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj yayi ƙarin bayani yake cewa huwa Qaruna bin Ya'mar bin Qahir wa Musa bin Imran bin Qahir. Don haka a nan suka haɗu. Shi Ƙaruna ɗan Ya'mar ne, Ya'mar ɗan Qahir. Shi kuma Musa ɗan Imran ne, Imran ɗan Qahir. To a wajen Qahir ɗin suka haɗu kenan. Kaga Qahir shi ya haifi Imrana baban Annabi Musa, kuma shi ya haifi Ya'mar baban Ƙaruna. Saboda haka wazaran su ɗiya maza. Wannan shine bayanin da Ibn Jurayj ya kawo. Mala Aljazairi ya kawo mana bayanin wasu malamai, ya ce huwa Ƙaruna bin Yashar bin Qahir bin Lawi bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alaihi salam. To kaga bambancin abin da Aljazairi ya kawo da wanda Ibn Kathir ya kawo na ɓangaren Ibn Jurayj shine maimakon bin Ya'mar sai ya ce bin Yashar. Wato wurin wannan sunan aka sami saɓani. Shi kuma shine ya ce fa huwa ibnu ammi Musa ibn Imran, wato shi dan ammin Annabi Musa ne dan Imran, wa ibnu khalatihi aidan, kuma dan kuma wato goggon Annabi Musa ne, khala ɗaya. Yawa. To kaga kenan ta ɓangaren khala ɗin shi taubashin kuma Annabi Musa ne kenan. Wa kana yulaqab bil munawwar, wato akan yi masa laƙabi da sunan al munawwar da husni suratihi, saboda kyawun surata. Wa nafaka, to amma sai ya zama munafiki. Kama nafaka Samiri al matrud, kamar yadda as-Samiri ya zama munafiki. Kaga shi ma ai as-Samiri wanda ya yi ma Banu Isra'ila gunki na shanuwa ko yawa na ɗan maraki, shi ma ai ba Yahudi ne. Kuma kaga sai da an kayo hijira da shi daga ƙasar Masar, an ka ƙetare teku da shi, sai da an ka shiga cikin dajin Falasɗinu, sannan sai ya fitar da kafircin shi fili. Kaga ba Yahudi ne. Kaga duk gwagwarmayar da an kayo a Masar ana ganin kamar ana tare da shi, an kai hijira ana ganin ana tare da shi. Amma lokacin da Annabi Musa ɗaga ya je wurin ganawa da Allah, to shi sai ya amfani da wannan dama sai ya yi tawaye, sai zama munafiki. To kaga kenan tafiya Annabi Musa tana tattare da munafukai waɗanda suke ɓoye, amma sai suna bayyana da guda-guda. Ɗaya daga cikinsu shine Samiri, kaga na biyu daga cikinsu shine Ƙaruna. To shi Ƙaruna ƙissar shi ta zo a cikin Bible na Turanci. Idan muka diba cikin tafsirin Turanci Na Alama Abdullahi Yusuf Ali, wato za mu ga ya kawo cewa ƙissa Ƙaruna ta zo a cikin Bible na Turanci, a cikin waton babi na waton littafin da ake kira Numbers. To wannan littafi da ake kira Numbers, za mu ga cewa wato abin nan babi na 16, aya ta 1 zuwa 35, to duk suna magana ne akan Ƙaruna. A cikin Bible an ba da labarin Ƙaruna da an kira Ƙaruna da Kora, Kora suke kira shi. To labarin da aka bayar cikin a game da shi a Bible shine cewa wato ya sami magoya baya wajen mutum 250 suka yi ma Annabi Musa tawaye da Annabi Haruna lokacin. Amma kaga wannan labari suna nufin cewa lokacin da aka yi hijira, an ka ƙetare teku, da aka shiga cikin dajin Falasɗin, to a nan ne shi da mabiyan shi mutum 250 sun ka yi ma Annabi Musa da Haruna tawaye a matsayin cewa su masu kuɗi ne. Saboda haka tun da su masu kuɗi ne, ya kamata su shiga cikin tsarin shugabanci. Ya kamata a ce duk matsayin da Annabi Musa da Haruna suke da shi, su ma suna da shi. Ba su ga dalilin da zai sa a ce Annabi Musa da Haruna sun fi su matsayi ba, tun da ai wato sun mallaki dukiya mai yawa, musamman shi Ƙaruna ɗin ya mallaki dukiya ke gani mai yawa ƙwarai da gaske. To saboda haka sai ya zama cewa ya yi jayayya da shugabancin Annabi Musa. To wannan shine labarin da aka bayar mai tsawo a cikin Bible, amma na takaita mana daga abin da Abdullahi Yusuf Ali ya kawo a cikin tafsirin shi. To akwai ƙarin bayani da Shahid Sayyid Qutb ya yi game da wannan aya. Yake cewa waton ainihin wannan aya, wannan sura ta kawo kissa Annabi Musa da Fir'auna. A cikinta an yi bayanin gwagwarmaya da addini ya yi da ƙarfin mulki. Haka kuma wato yadda daga ƙarshe abin da ya zama ƙarshen azzalumai da suka kafirce ma Allah, sai zama cewa ƙarshensu ya zama cewa Allah ya halaka su. To yanzu kuma wato wannan sura ta zo mana da ƙissa Ƙaruna, wanda yake shi kuma Allah ya ba shi dukiya. To kuma ayoyin suna karantar da mu yadda ya yi girman kai da alfahari saboda dukiyar da Allah ya bashi, wannan ya jagorance shi zuwa ga kafirci da munafunci, da kuma yadda Allah ya halaka shi shi ma. To shine abin da ayoyin suke karantar da mu. To shine Shaykh Sayyid Qutb ya ce a cikin Alkur'ani ba a ambaci wato zamanin da aka yi Ƙaruna ba da kuma inda aka yi shi. Wato abin da yake cewa shine kissa Annabi Musa tana ɗauke da lokuta daban-daban. Akwai kissa Annabi Musa lokacin da yake cikin Masar yana gwagwarmaya da Fir'auna. Akwai kissa Annabi Musa lokacin da ya yi hijira ya koma cikin daji kafin su samu gari. To a cikin wani lokaci ne wato wannan al'amari ya faru na Ƙaruna? Lokacin da ake cikin Masar ne al'amarin ya faru, ko kuwa bayan an yi hijira ne lokacin da Annabi Musa ya je wurin Allah, wurin ganawa da Allah, ko ku a'a lokacin ɗemuwa ne, shekara 40 da aka yi na ɗemuwa bayan Banu Isra'ila sun ƙi shiga garin da aka ce su shiga, kafin Samiri ya fitar da gunkin shi ne, ko kuwa bayan Samiri ya fitar da gunkin shi ne? To shine Sayyid Qutb ya ce Alƙur'ani bai mana bayanin wannan ba, bai gaya mana daidai wani lokaci ne ba a cikin rayuwar Annabi Musa aka sami Ƙaruna ya yi abin da ya yi. Ya ce kuma wato shin wannan kissa ta faru ne lokacin da Banu Isra'ila da Annabi Musa suke Masar kafin hijira, ko ta faru ne bayan hijira Annabi Musa amma a rayuwar Annabi Musa, ko kuwa ta faru ne a lokacin da ake ɗemuwa, ko kuma ta faru ne bayan rasuwar Annabi Musa lokacin da kenan abin nan lokacin da Yahuda suka shiga cikin birnin Jerusalem, wato cikin birnin Kudus kenan, a daidai lokacin ne. Ya ce to duka dai Ƙur'ani bai faɗi ba. Shine ya ce to malamai sun kawo riwayoyi da yawa. Wasu malamai sun ce Ƙaruna ɗan ammin Annabi Musa ne. Wato wasu kuma suka ce waton wannan al'amari da aka ambata ya faru lokacin da Annabi Musa yake da rai. Wasu kuma suka ƙara da cewa ai ma abin da ya faru shine shi Ƙaruna ya yi ƙoƙarin cuta ma Annabi Musa, ya shirya makirci da wata karuwa don saboda ta yi ma Annabi Musa ƙazafi, saboda ya zama cewa a zubar da mutuncin Annabi Musa, shi kuma Ƙaruna ya biya ta kuɗi masu yawa. To sai Allah ya tsirar da Annabi Musa, kuma sai zama cewa Allah ya halaka Ƙaruna. Ya ce duk wasu malamai suna kawo waɗannan kisoshi, ya ce amma duk cikin waɗannan kisoshi gaba ɗaya babu wata kissa wadda take za a iya cewa tabbatatta ce. Shine ya ce walasna fi hajatin ila hadhihi riwayat. To ba mu da ma dai buƙata da duk waɗannan riwayoyi gaba ɗaya, wala ila tahdidi zaman, ba mu da buƙata da ainihin wato tantance lokacin da abin ya faru, wal makan, ko wurin da ya faru. Falqisatu kama waradat fil Qur'ani kafiyatun li ada'il garad minha fi siyaqi sura. Yace ita kissa yadda Allah ya kawo ta cikin Qur'ani ta isa ta biya buƙatar da ake wato siyaƙin sura yake so ta biya, wato darussan da za mu iya koyo daga gare ta za mu iya koyon su ko duk ba mu san amsa waɗannan tambayoyi ba. Wali taqriril qiyami, kuma wato kissa ta isa ta karantar da mu wato a ainihin a halaye da ɗabi'u kyakkyawa da addini yake so mu koya. Wal qawaidul lati ja'at li taqririha, da kuma ƙa'idodin da suke tabbatar da samun tarbiyya ingantatta. Walau kana tahdidu zamaniha wa makaniha wa malabisatiha yazidu fi dalalatiha shay'an ma taraka tahdiduha. Yace da a ce misali magana lokacin da abin ya faru ko inda ya faru ko kuma dalilan da suka sa abin ya faru da zai ƙara mana wani haske game da wani abin da ake so mu koya, to da zai zama cewa Allah ya gaya mana shi. Amma dai sai zama Allah ya gaya mana iyaka abin da zai taimake mu, saboda Qur'ani darussa yake karantawa. Qur'ani ba tarihi yake bayarwa kai tsaye ba, a darussa yake karantawa da kuma nuna gwagwarmaya tsakanin gaskiya da ƙarya, da kuma ɗaukakar gaskiya akan ƙarya har koyaushe. Shine abin da Qur'ani yake karantawa. Aljazairi ya ce fa baga alaihim, abin da ake nufi da cewa Ƙaruna ya zalunci al'ummar, ai ma'ana ala bani Isra'il, wato ya yi zalunci akan banu Isra'ila, ai ma'ana zalamahum, ya zalunce su, wa baga alaihim. Shine ya ce wala alla fir'auna kana qad istanada ilaihi imaratan. Yace akwai labari da ake bayarwa cewa abin da ya faru shine Fir'auna ya ba Ƙaruna wani yanki na wato mulki ala bani Isra'ila, akan bani Isra'ila, wato kama a ce Fir'auna ya naɗa Ƙaruna ya zama shine kama wakilin da yake kula da banu Isra'ila a cikin Masar. Ya ce wato shine Aljazairi ya ce akwai irin wannan bayani da wasu malamai ke cewa shi Ƙaruna kamar shine sarkin Yahudawa kenan a cikin Masar. Fir'auna ya bashi sarauta, kamar yanzu na aika ga akwai sarkin Yarbawa, akwai sarkin Inyamurai, akwai sarkin Dakkarawa da sauransu, duk a nan Gusau muna da su. To kaga su a matsayin ba Yahuda wata al'umma mai zaman kanta a cikin ƙasar Masar, to shine sai Fir'auna ya ba Ƙaruna sarkin Yahudawa. Fa a dagatu, to wannan kuma sai ta sa sai shi Ƙaruna sai zama azzalumi, sai zama dukkan haƙoƙin da banu Isra'ila za su iya samu ‘yan kaɗan da suke samu daga Fir'auna ta hannun Ƙaruna suke zuwa, tattare da cewa dai mafi yawan haƙoƙin Yahudawa Fir'auna ya danne su bai ba su, amma ɗan abin da ya ba su ma to ta hannun Ƙaruna yake zuwa. Shi kuma Ƙaruna sai abin da ya ga dama, ba ya ma mutane adalci. Wa malaka amwalan kathiran, to ta haka ne sai ya mallaki dukiya mai yawa. Fafaratu, wato sai wannan dukiya ta sa shi alfahari, wa alhatu, ta sa shi ɗagawa. Saboda haka kun ga kenan wato a ta wannan kissa wadda Aljazairi ya kawo, to shi Ƙaruna kenan Wato azzalumi ne, ma'ana dukiyoyin al'umma ne da aka bashi amana ya riƙe ya canye ya mayar nashi. Kamar yadda yanzu shugabanni da yawa suke yi. Kaga yanzu mafi yawa shugabanni da yawa suna danna dukiyar jama'a ne sai su zama su yi kuɗi da ita. Yawa. Kaga shikenan sai ya zama cewa in kai an ka zaɓe ka baka da kuɗari, ka je ka shekara 3 zuwa 4 da wani mukami, sai ka zo ka zama babban mai kuɗi ƙwarai da gaske. To ina ka sami kuɗin? Ai kaga haƙoƙin jama'a ne da suke bi wata ofishinka sai kana dannewa. Don haka sai aka waye gari kenan ka zama mai kuɗi. Kaga ai zalunci ne kai ma al'umma. Haƙoƙin al'umma ne baka ba su ba, kai ka riƙe da kanka, sai zama cewa kai ne mai kuɗi. Kuma kamar yadda za mu gani nan gaba, abin da ke faruwa zamanin mu yanzu shi ya faru ga Ƙaruna, da ya danna dukiyar jama'a ya zama azzalumi, ya zama da kuɗin, ya yi kuɗi da kuɗin al'umma. To sai kuma ya zama cewa ya samu masu yabo ne da masu yi mashi waƙa da masu yi mashi fadanci da masu yi mashi abin nan dai gashi nan. Kaga irin abin da ke faruwa ke gare mu kenan a nan yanzu. Wato nan yanzu kaga al'ummar mu ba ruwan kowa da ya kai kuɗi. Abin da ya damuwar mutane shine shekara da kuɗin. Yawa, don su zo su samu abin da za su samu gare ka shikenan. Yawa. A Tabari ya ƙara mana bayani anan, ya ce fabaga alaihim, abin da ake nufi da Ƙaruna ya yi zalunci, ya zalunci Banu Isra'ila shine fata jawaza haddahu, ya wuce iyakashi fil kibari, a cikin girman kai, wa tajabburi alaihim, da ya masu ɗagawa. Wa kana wato ba'dhum yaqul, wasu kuma malamai suna cewa kana bagayuhu alaihim, wato abinda azzaluncin shi gare su shine ziyadatu shibran akhadha fi tuli thiyabihi. Wasu malamai suka ce abinda azzaluncin Karuna shine lokacin da ya ga ya zama mai kuɗi, sai ya zama cewa yana yi ma mutane girman kai, yana walakanta mutane. In ka zo wurin shi bai da lokacin magana da kai, yana ma iya zagen ka da sauransu. Ko in ma ka ce wani abu ya ce ko ba shi kashi. To kaga ya zama mai girman kai kenan da ɗagawa. Wasu suka ce to irin abin da ake nufi da zaluncin da yake. To wasu malamai ma suka ce a'a, zaluncin shi shine wato ya rinka ɗinka tufafin shi suna jan ƙasa fiye da na sauran jama'a. Wato tufafin shi sun fi na sauran mutanen shi girma, saboda mi? Saboda ya nuna daban yake da su, ya nuna shi wani babban mutum ne. Saboda haka sai a mai tufafin shi sai su riƙa jan ƙasa. Wasu suka ce wannan shi ne zalunci. To duk ala ayi halin dai duk waɗannan alamomi ne na mai zalunci. To shi ne a Sayyid Qutb ya ƙara mana bayani anan, yake cewa wala yuzkaru fi makan al-bagai. Yace to a cikin Alƙur'ani dai a kai tsaye ba a ambaci wani irin zalunci Karuna yayi ba. Li yad'uhu mujhilan yashmalu shatta suwar. Allah ya bashi buɗe domin ya zama cewa yana iya ɗaukar ma'anoni daban-daban. Wato ma'ana mai kuɗi dai wanda ya yi kuɗi kuma bai da tsoron Allah, to zaluncin da yake ma mutane yana da yawa, iri-iri ne daban-daban. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki bai keɓance wani zalunci daban ba ya ce wannan shi ne, sai ya bar shi buɗe ta yadda duk nau'o'in zaluncin da mutum ka iya yi saboda yana da dukiya ga sauran jama'a yana iya shigowa cikin ma'anar. Ya ce misali haƙƙul fuqara, ya ce yawa farubbama baga alaihim bi zulmihim wa gasbihim aradihim wa ashiya'ihim. Yace yana iya yiwuwa zaluncin da ya yi masu ya zama zalunci ne irin na ƙwace ƙasarsu da kayayyakinsu. Kaga masu kuɗi suna irin wannan zalunci, sai su zo su iske plot na wani talaka ko gida na wani talaka ko wasu abin nan marayu da babansu ya mutu, ko su iske gonar wani talaka sai su ƙwace. Kaga suna yin wannan misali. Kaga kamar yanzu, kaga yanzu a dokar Najeriya, dokar Najeriya ta ɗaure ma masu kuɗi gindi su ƙwace Su ƙwace ƙasar talaka a doka, tunda doka ta ce duk ƙasa ta gwamnati ce. Kaga kenan saɓanin shari'a musulunci da ta ce in kan raya ƙasa to kai adda haƙƙinta, amma wadda ba a raya ba to ƙarƙashin gwamnati take. To amma ko wadda kan raya ɗin, gwamnati na iya ansa, amma fa sai ta biya ka daidai da kamata saboda ka raya ta, ka raya wurin. Haka in ka yi gona ko ka yi abin nan gida, kan raya wuri, to gwamnati na iya ansa ta yi wani abu, amma fa za ta biya ka. To amma yanzu dokar Najeriya sai ta ce gwamnati na iya ansa wurinka, amma ba dole ta biya ka ba, sai dai ta ɗan baka ɗan wani abu na ɗan shahe zuwa, shikenan. Don haka in gonarka na miliyan 2, to in gwamnati ta anshe ta, sai ta biya, sai ta baka 30,000. Ga dokar Najeriya kenan yanzu haka abin yake. To kaga dama dama kenan ma gwamnati ce ta ansa. To amma yana iya yiwuwa wani mai kuɗi ya je ya ga gonarka ƙatotuwa, sai ya ji cewa yana son gina gida a nan wurin. Ba wani kamfani zai yi wanda zai taimaki jama'a ba. A gidan shaƙatawa kawai ya kasani. Sai ya je Ministry for Lands, ya je ma'aikatan muhalli ko, sai ya ce gonan nan da na gani wuri kaza ina son. Sai a ce ai an gama. Sai kawai a je a auna gonan. Da maimakon shi ya zo ya same ka ya ce jama'a wa adda gonan nan, a cewa ne, sai ya zo ku yi ciniki, ka ce to kawo miliyan 2, ya ce na saye, ya biya ka miliyan 2, sai ya kiya, sai ya je ma'aikata. Sai kawai a turo ma'aikata sai su auna gonar, sai su ce kawo 30,000 a bashi. Shikenan. Wannan ƙwace ne ko ba ƙwace ne?
Kwace.
Kwace ne, amma kaga dokar ƙasa ta ba da dama a yi, saboda dokar ƙasa ta zalunci ce.
Subhanallah.
Ka gani? To saboda haka masu kuɗi suna da irin wannan hanyoyi na ƙwace kayan jama'a ba tare da sun ba su haƙƙinsu bai da kamata. To kaga wannan yana iya yiwuwa shine zaluncin da Ƙaruna ya riƙa yi. Kuma in har gaskiya ne ma shi mai mulki ne, ga kuɗi ga mulki, to kaga ma wannan zai ƙara ba shi dama na ya riƙa ƙwace kayan jama'a. Shahid Sayyid Qutb ya ce kaga wannan yana iya ɗaukar wannan ma'ana. Kuma ya ce waton yana kuma iya yiwuwa ya zama cewa zaluncin shi shine bi hirmanihim haqqihim fi dhalikal mal, ya hana ma talakawa haƙƙinsu a cikin dukiyar nan. Misali yanzu kaga mai kuɗin da bai fitar da zakka, zakka haƙƙin talakawa ce. To kaga mai kuɗin da bai fitar da zakka a ba talakawa ita, azzalumi ne a wurin Allah. Ko da ko su talakawan ba su ganin shi azzalumi, amma azzalumi ne, saboda duk wani mai kuɗi to talakawa na da haƙƙi a dukiyar shi, in ji Allah. Wannan kuma haƙƙi shine zakka. To kaga wanda bai ba da zakka ɗungurungun babban azzalumi ne. Shi kuma wanda ka hitar da zakkar yadda ya ga dama, kamar misali zakka ta miliyan 10 ce, sai ya hitar da miliyan 2 saboda babu mai zuwa ya lissafa, sai ya hitar da miliyan 2 don ka a ce bai hitar da zakka. Kaga shi za a ce Alhaji wani ya hitar da zakka, amma ƙarya ya kai, saboda miliyan 10 ya kamata ya hitar da miliyan 2. Da kuma ya tashi raba miliyan 2 ɗin nan, sai ya ba uwa ta da uba ne da ɗan uwa ne da wa da wa nashi, saboda haka talaka bai samu komi ba. To kaga shi ma azzalumi ne. Wancan wanda ya hana gaba ɗaya, wato ƙundugurun azzalumi ke. Shi kuma wanga wanda ya yi haka haka, to shi kaga shine azzalumi mai bi mashi. To ka gani. To shine sai da Kutub ya ce yana iya yiwa ya zama cewa irin zaluncin da Ƙaruna ya yi shine na hana matalakawa haƙƙinsu a cikin dukiyar da Allah ya bashi, wanda yake dalilin da ya sa Allah ya sanya haƙƙi ga talakawa a cikin dukiyar al'umma shine kai la yakuna dulatan bainal aganiya wahdahu, kada dukiya ta riƙa zagayawa tsakanin masu kuɗi su kaɗai, sai ya zama cewa wato an samar da wata ƙungiya, wani club na masu kuɗi. Duk wanda bai cikin wannan club ba ran da zai wadata. In an ka haihe ka talaka, kana nan talaka haka mutu. Masu kuɗi kuma suna nan masu kuɗi har su mutu. Masu mulki kuma suna nan masu mulki har su mutu. Wannan shine ake cewa class system ko, wato wani tsari na wato raba mutane zuwa aji aji, wanda Inda aka fito can da haka yake. Kuma har yanzu akwai inda ake yin shi, wanda yake tsarin al'umma ya kulle ƙofa. In ka tashi gidan talakawa, duk iyakar ƙoƙarinka, duk yadda za ka yi, ba za ka taɓa iya fasawa ka kai ga masu kuɗi ba. Sai masu kuɗin su ɗai ka wandaka tsakaninsu. To shine addinin Musulunci da ya zo, ɗaya daga cikin hanyoyin da ya bi don ya rosa wannan tsari, don ya zama dukiya ta zama ba wai kawai tana zagaya tsakanin wasu mutane 'yan kaɗan ba. To sai ya zama cewa ana karɓar dukiyar daga hannun masu kuɗi, a ɗauki wani haƙƙi a baiwa talakawa a irin tsari wanda ya cancanta. Misali yanzu kaga da zai zama cewa dokar ma'aikatar zakka ta jihar Zamfara, da zai zama cewa a rubuta a cikinta cewa an ba ta cikakkar dama ta karɓi zakka kowa, ko da da ƙarfi da yaji. Wanda wannan shine shari'a Musulunci. Haka shari'a Musulunci ta ce. A anshi zakkarka ko da ƙarfi da yaji. Ba jiran ka ake sai ka kawo ba. An sasa a yi. To a yi a rubuta haka nan a cikin zakkar, dokan ma'aikatar zakka ta jihar Zamfara, a kuma ƙarfafe ta, 'yan sanda su taimaka mata a yi wannan aiki. Sannan kuma a gano nawa za ka bayar, a je bankinka a bincika akawunt ɗinka. Duk shekara kowa a bincika akawunt ɗin shi nawa gare shi, a lissafe kuɗinka gaba ɗaya daga akawunt ɗinka, a ce zakkarka miliyan 10, kawo ta. Yawa. To kaga in aka yi haka nan, to yana iya yiwuwa ya zama misali, muƙaddara cewa a jihar Zamfara sai a tara misali biliyan 1 ga shekara. A tara biliyan 1. To kaga biliyan 1 ɗin nan, kaga menene biliyan 1? Miliyan so dubu ko? Kaga shine biliyan 1. Miliyan miliyan so dubu. Ashe kaga yanzu misali, idan aka zaɓi mutane aka ba kowa 500,000 500, aka ce to ku ja jari, ba wai ku kashe kawai haka nan ba, ku samar da wata sana'a. A samar da wata sana'a wadda yake jarin 500 yana iya fara yin ta. To in aka raba biliyan 1 aka ba kowa 500,000 500, mutum nawa za a ba? To kaga mutum 2,000 za su samu. Kaga ga shekara guda za a iya abin da suke ce da turanci empowering na mutum 2,000, sai su kafa sana'a. To kaga in Allah ya sa albarka cikin sana'ar nan, kila nan da shekara 5 to su ma za su shiga cikin waɗanda za su rinka ba da zakka. To kaga a cikin kuma shekaru 5 ɗin nan kafin su su kai haka nan, to kowace shekara kuma an kuma wato ba da jari ga mutum 2,000, 2,000, 2,000. To kaga da haka da haka sai ya zama cewa an gina tattalin arziki kuma an yaƙi talauci. Sannan dukiya ta zama ba wai hannun masu kuɗi ne take zagayawa ba, talakawa ma suna tasowa da sannu-sannu suna zama masu kuɗin su ma. To kaga wannan shine hikimar zakka wadda shari'a Musulunci ta tabbatar. To sai shi yasa duk mai kuɗin da ya hana zakka azzalumi ne. Don me? Don ya kashe al'umma. Saboda ya talauta al'umma. Ya sa al'umma sun kuma suna zama cikin talauci. To kaga shine Sayyid Qutb ya ce yana iya yiwuwa wannan shine zaluncin da Ƙaruna ya yi. Wato ya zama cewa duk wannan dai suna daga cikin irin yanayin na wato yadda muke iya fassara ma'anar fabaga alaihim. To wannan kenan. Wato kaga a nan cikin aya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihi." Ƙaruna ya kasance cikin mutanen Annabi Musa sai ya zalunce su. To kaga kenan abin da Allah ya fara ba mu labari shine ya zalunci mutanen shi. Shine labarin farko da Allah ya ba mu. To sai Allah ya gaya mana menene dalilin da ya zalunci mutanen shi. To dalilin da ya zalunci mutanen shi ne don Allah ya ba shi dukiya. Shine Allah ya ce, "Wa atainahu minal kunuzi." Saboda mun ba shi wato taskoki na dukiya. Wanda yake watan inna mafatihahu latanu bil usbati. Malamai suka ce al usbatu jama'an mutane ke nufi. Wato ainihin, amma da Allah ya ƙara ulil quwwati, ma'abota ƙarfi. To kaga yanzu ba wai kawai jama'a ɗaya ba, abin da yake nufi shine ƙatta.
Ƙwarai.
Majiya ƙarfi. To ko da ma malamai sun ce wato a cikin Larabci in aka ce al'usbatu, to abin da ya tashi daga mutum 10 zuwa mutum 40. Amma wasu sun ƙara suka ce har 70 ma. To aka ce kun san wancan lokacin tun da babu bankuna, masu dukiya cikin manya-manyan akwatai suke kulle ta, manya-manyan akwatai. Wannan akwatan su ake ce ma taska-taska ko? To wannan irin manyan akwatan kowane za a yi mashi ƙaton kwaɗo a kulle da mabuɗi mai nauyin gaske. To shi Karuna ba a san iyakar taskokin shi, Allah bai faɗi iyaka akwatan shi ba. Amma abin Allah ya faɗa mana shine in an ka tara yawan mabuɗan akwatan, to ƙatta majiya ƙarfi kamar mutum 10 zuwa 40 ba su iya ɗauka su saboda yawan dukiya ko yawa. Ya. Kaga yanzu akwai irin waɗanda suke da irin wannan dukiya ta Ƙaruna, amma ba ka ganewa, ba su da mabuɗai. Saboda me? Saboda suna can cikin banki. To shine wato ainihin Sayyid Qutb ya ce atahu Allahu malan katira, wato Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya mai yawa, yusawwaru kataratuhu bi annahu kunuz, wanda Allah ya wato karantar da mu cewa yawan dukiyar wato kamar taskoki ne.